Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyon. So yan uwa, fatan dai kowa ya sha ruwa lafiya. So kamar yadda muka yi muku alkawari cewa za mu kawo muku bidiyo akan yadda za ka yi deposit a cikin wannan platform din. So don haka kai tsaye za mu shiga mu nuna muku yadda ake yin deposit da har ake samun irin wannan kuɗaɗen a cikin wannan platform din. So don haka ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye mun shiga cikin bidiyon. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, ɗan uwa, so kada ka manta, idan baka yi mana subscribe ba, so ka daure ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo YouTube za su sanar da kai. Mun gode. Assalamu alaikum. So dan uwa, kamar yadda muka yi bayani cewa so za mu nuna muku yadda ake yin deposit a cikin wannan platform din. Ok dan uwa, kamar yadda kake gani, wannan shine fuskar platform din, wannan shine dashboard ɗinka kenan ko. Ok, da farko abin da zaka lura, zaka ɗan yi scrolling down kamar haka. Idan ka yi haka, zaka ga ga inda aka sa 3000 naira. Ok, ga inda aka sa 5000 naira, ga inda aka sa 10,000 naira, ga inda aka sa 30,000 naira, har zuwa gashi nan zuwa 1 million. Kun gan shi? Ok, gashi na 1 million naira. Ok, wannan kenan. Wato wannan shi na farkon plan 1 ɗin nan. So na farkon nan zaka sa 3,000 ne. Idan ka sa naira 3,000 a kullun daily, zaka samu naira 300 kenan, zaka samu 300. Idan ka samu 300, ok, gobe ma haka, jibi ma haka, zaka kai har zuwa kwana ko 4 zaka iya samu ka cire kuɗinka, saboda a minimum withdraw din shi naira 1,000 ne. Ban sani ba ko dai idan ka hada da referral ɗinka zaka iya cire kuɗinka, amma normally dai idan har zaka cire kuɗi a cikin wannan samun kuɗin da zaka yi din ne, ok, zai iya kaiwa ko kwana 4 haka. Ok, so shi wannan kuma plan 2 ɗin nan zaka sa naira 5,000 ne. So wannan 5,000 ɗin nan kana sakawa, insha Allah shi kuma yau ka sa, so idan suka baka wannan 525 ɗin nan, gobe ma idan suka baka haka, zaka iya hada su kuma ka cire kuɗin ka nan take, kuma zai shiga cikin account ɗinka ba tare da bata lokaci ba. Ok, shi kuma wannan plan 3 ɗin nan, shi kuma zaka saka naira 10,000. Wannan 10,000 nan kana sakawa, daily income ɗin da zaka samu, wato kuɗin da zaka samu a rana kenan, zaka samu naira 1,100. Ok, kuma ga kwanakin da zaka yi, kwana 90 zaka yi kullum. Wannan kwana 90 za ka yi kenan, kullum kana samun wannan a garaɓasa na 1,000 da naira 100 ɗin nan. It means kenan idan ka kai kwana 10 ka cire kuɗinka kenan, tunda dai 10,000 ka saka. So kaga kuma a kullum kana cire wannan 1,000 da naira 100, 1,000 da naira 100 nan, idan ka kai kwana 90, kuɗaɗen da zaka samu ba kaɗan bane, dan uwa. Ok, shi kuma wannan 3 4 ɗin nan, ok, shi kuma zaka sa 30,000 ne. Idan ka sa 30,000 a kullum zaka samu naira 3,450. Ok, kaga kenan za ka yi kwana 90 ne. Ok, kaga kenan shi ma ɗin gaskiya ana samu sosai. Ok, za ka yi ƙasa, ga sunan dai abubuwa da yawa dai, ga sunan har zuwa 1 million naira. Ok, ba wannan bane yanzu abin da muke so mu nuna muku. Yanzu za mu nuna muku yadda ake yin deposit a cikin wannan platform ɗin ne. Ok, kai tsaye abin da za ka yi, kamar misali idan za ka saka, kana so ka siya wannan na 2 ɗin nan na 5,000 kenan. Ok, za ka zo ka danna inda aka sa wannan 5,000 ɗin nan. Ok, sai ka danna shi aka yi kamar haka. Kana dannawa zai kawo ka nan wajen, sai ka dan jira shi kaɗan. Ok, so kamar yadda kuke gani, gashi ta buɗe mana. Idan kai ɗan yi ƙasa kaɗan, zaka ga ga inda aka sa "Buy now", gashi nan a ƙasan nan, kun gan shi. Ok, zaka danna shi kamar haka. Ok, kaɗan jira shi kaɗan. Ok, so kamar yadda kuke gani, ko da baka fahimce ni ba dan uwa, kada ka damu. Saboda me? Saboda ga bidiyon nan sun ajiye a ƙasan nan. So kana iya zuwa ka danna kan bidiyon nan. Kana dannawa bidiyon nan zai nuna maka yadda zaka yi deposit a cikin wannan platform din ba tare da ɓata lokaci ba. Ok, so yanzu mu dai abin da muke so mu nuna muku, sai ka zo ka danna recharge kamar haka. Ko da baka fahimce ni ba, kamar yadda na faɗa maka cewa idan ka shiga wajen nan zai nuna maka wannan bidiyon, sai ka danna kan bidiyon nan, za ka duba duk inda baka gane ba. Ok, sai ka danna inda aka sa recharge kamar haka. Ok, kana dannawa za ka dan jira shi yayi loading kamar haka. Bari mu dan jira shi kaɗan yayi mana loading. Ok, so kamar yadda kuke gani dan uwa, ga ya nuna mana account number, sannan kuma bank name, sannan kuma gashi Beneficiary name, sunan shi kenan, sunan mai account ɗin. Kun gan shi nan, gashi nan, ga sunan shi a ƙasa, sannan ga sunan bankin Wema Bank, sannan kuma ga account number, sannan kuma ga amount ɗin da zaka sa, wato kuɗin da zaka sa kenan. Kun gan shi ba? Kuɗin da zaka sa ba 5,000 ba ne kawai cas zaka sa, a'a, wannan akwai naira 70 da zaka haɗa sai ka saka. Zaka sa 5,000 da naira 70 ne. Wannan naira 70 ɗin nan kuɗin caji ne. Kamar misali idan ka je wajen mai POS, kaga kenan idan zai cire maka kuɗi au ko kuma zai saka maka kuɗi, dole sai ka bashi wannan kuɗin. Saboda me? Saboda kuɗin da za su yi masa caji ne, shi ma ya ɗan samu. Ok, so kamar yadda kuke gani gashi kenan, zaka tura masa 5,000 da naira 70 kenan. Ok, yanzu abin da zaka yi a nan wajen, ga account number nan, zaka zo ka danna shi akai kamar haka. Kana dannawa zai nuna maka haka, ga inda aka sa copy, sai ka danna kan copyn nan kamar haka. Ok, kana dannawa ba abin da zaka taba a nan wajen, kawai kai tsaye sai ka fita kamar haka, ka je cikin wannan ɗinka application. Dan uwa, ko ta application ko ta can ma zaka iya turawa. So don haka, amma gaskiya yawanci ana amfani ne da application, saboda application shine zai kai maka kuɗi da wuri-wuri, zai shiga kuɗin da wuri. Ok, so kamar yadda kuke gani dan uwa, wannan shine fuskar a inda za ka yi kaman transfer ɗin. Ga inda aka sa enter a beneficiary account number. Ok, account number za ka sa a nan wajen, sai ka zo ka danna wajen kamar haka. Kana dannawa zai kawo maka pass ɗin nan, sai ka danna kan pass ɗin nan. Ok, kun ga kenan wannan account number ya bayyana, zai yi searching ɗin sunayen bankuna kenan a nan wajen. Bara mu ɗan jira shi kaɗan. So kasancewar mutane da yawa wai suna cewa idan suka je wajen transfer ɗin wai su yi ta neman sunan bankin, to ba sa samun wannan sunan bankin. So shi yasa ne na zo cikin application ɗin domin na nuna muku. Ok, so abin lura a nan wajen, kaga sun nuna mana bankuna ne kamar biyar haka, ga su nan dai, Keystone da Access da kuma Carbon da kuma gashi nan dai kamar yadda kuke gani, gashi sun nuna mana biyar ne. So ba wai kawai a nan wajen ne zaka zaɓa, a zaka lura ƙasan nan sun rubuta view all. Ok, wannan view ɗin nan sai ka danna kan kamar haka. Ok, kamar yadda kuke gani ga sunayen bankuna kala-kala dai sun nuna mana a nan wajen. Sai ka ɗan yi scrolling down saboda shi suna Wema Bank, kun ga kenan a Wema Bank zaka same shi ne a ƙasa, sai ka yi ƙasa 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 kamar haka. Ok, kamar yadda kuke gani ga inda aka sa Wema alert nan, kun gani Wema slash sai kuma alert, kun gani ba alert nan. Ok, so ka danna shi kamar haka. Ok, zai nemo mana sunan mai bankin, mai account ɗin kenan. Ok, so kamar yadda kuke gani idan ka lura kaga sunan nan ɗaya suke da wancan inda ka ɗau wannan account ɗin nan. Kaga sunan ba gashi nan, kun gani a saman ba sunan. So sai kuma ga account number nashi na, ga sunan bankin nan kuma Wema. Ok, sai ka zo ka sa kuɗin da zaka tura ɗin nan uwa, ka gani, sai ka sa tunda 5,000 da naira 70 ne, sai ka yi haka, sai ka zo ka yi haka. Ok, sorry. Ok, so kamar yadda kuke gani gashi kamar haka, ka gani ba, za ka tura 5,000 da naira 70 shine abin da za ka tura ɗan uwa.
Tilawatu kitabillahi.
Ok, so kana dannawa sai idan ka tura wannan kuɗin na normally idan ta shiga sai ka fita, sai ka je kana turawa kawai sai ka fita ka je cikin wannan inda ka ɗau wannan shi wancan application ɗin. Kamar yadda kuke gani gashi mun zo cikin nan. Abinda za ka yi a nan waje, tunda ka riga da ka tura wannan kuɗin da sharp sharp kawai za ka danna gashi, kaga wannan "I have made this bank transfer", kawai shi za ka danna. Kasancewar mu yanzu ba kuɗin muka saka ba, saboda haka shi yasa ne ba za mu danna ba. Ok, kawai shine abin da za ka yi dan uwa, kuɗin ka insha Allahu zai shiga normally cikin wannan platform ɗin nan, ka yi abin da za ka yi a ciki. Allah ya ba mu sa'a. Na gode sosai, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.